Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri na addini da rayuwa wanda muke gabatarwa daga cikin wannan guri namu mai suna Zamzam Islamic College a cikin birnin Kano a wannan rana ta Alhamis 13 ga watan Safar hijira 1442, wanda ya zo 1 ga watan 10 2020. Kamar yadda wannan shiri ya gabata, mukan ɗauki ɓangarori guda uku. Ɓangare na ɗaya, mu gabatar da nasiha ko shawarwari. Ɓangare na biyu, mu saurari tambayoyin da kuka aiko da kuma ƙarin bayani da shawarwari. Ɓangare na uku kuma buɗe layi domin mu ji muryoyinku daga ko'ina kuke a faɗin duniya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu, ya kuma ɗaukaka darajarmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ta'ala ya sa wannan aiki da muke yi na yaɗa addinin musulunci, Allah ya sa dan shi muke yi, Allah ya ba mu ikhlasi da sawaba. Za mu tattauna yau akan amana. In ba ku manta ba, a wancan makon da ya gabata mun tattauna ne akan adalci, mahimmancin adalci da tsayar da adalci da magana akan adalci da kuma rayuwar gaba ɗayanta in ba adalci ma ba ta da daɗi. Yau kuma za mu tattauna akan amana, matsayin amana a cikin Alƙur'ani, matsayin amana a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma matsayin amana a cikin rayuwa ta yau gobe da yau da gobe, da kuma inda amana take shiga, da me yasa muka damu da cewa mu zama masu amana, mu aiwatar da amana a cikin rayuwarmu gaba ɗaya, ta kasuwanci ce, ta addini ce, ta siyasa ce, ta malanta ce, ta zamantakewa ce. Duk wannan amana ne. ‘Ya'yanmu amana ne, matanmu amana ne, dukiyarmu amana ne, shugabanci amana ne, malanta amana ce, kai talauci ma amana ne, mace amana ce, duk abin da Allah ya baka amana ne. Saboda haka ya za mu kiyaye waɗannan amanoni da ke tsakaninmu, domin wanda duk bai riƙe amanan nan ba, ba zai tsira na alƙiyama ba. Addil amanata ila mani ita manak, ka ba da amana ga wanda ya amince maka. La takhun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya maka ha'inci. Sannan za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin littafinsa mai girma, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Allah ta'ala ce inna Allaha, haƙiƙa Allah ta'ala maɗaukaki da buwaya, ya amurukum, yana umartarku, an tu'addul amanati, ku ba da amanoni, kuma yadda amanoni, ila ahliha, zuwa ga masu ita. Duk wanda ya baka amana, ka mayan masa da amanarsa, ka riƙe masa amana kuma ka mayan masa da amana. Addil amanata ila mani ita manak, ka ba da amana ga wanda ya amince maka. Wala takhun man khanak, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Tanan Allah ta'ala ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Allah yana yaban masu imani a cikin suratul mu'minun da suratul ma'arij, yace qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. A ciki sai Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda suke kiyaye alkawari kuma suke kiraye amana. La imana liman la ahada lahu, la imana liman la amanata lahu. Babu imani cikakke, karɓaɓɓe, tabbatacce, wanda ya burin ƙasa cikakke, babu shi ga mutumin da baya riƙe amana kuma baya cika alkawari. Shi yasa Allah da ya tashi ne sai ya ce qad aflahal mu'minun. A cikin sufofin muminai, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, suna kiyaye alkawari, suna kiyaye amana. Allah ya siffanta wannan illal musallin allazina hum ala salatihim da'imun, suratul ma'arij, da kuma nan qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un. Sai Allah ya ce suna riƙe alkawari kuma suna kula da amana. Sana a cikin suratul Ahzab Allah ta'ala ce inna ardna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun bujirar da amana, mun bujiro da amana zuwa ga sammai da ƙasa da duwatsu, sai suka ƙi su ɗauki amana saboda an ba su zaɓin ko su ɗauka ko su ɗauka, da haka suka zaɓi ba za su ɗauki amana ba, sun san nauyinta. Wa hamala hal insanu, shi ɗan adam saboda kirinkinsa sai ce shi ya ɗauki amana, duk wata amana da Allah yake so a riƙe a bashi zai riƙe. Wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ce haƙiƙa mutum ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. Dama abin da ke kawo cin amana kenan, zalunci da jahilci. Zalunci, ka san cin amana bai kamata ba ka ci amanar saboda zalunci, ko baka san zai gamu da shi ranar alkiyama ba idan an kama shi da laifin cin amana. Ba wai kawai kowace ƙasa tana da doka akan cin amana, kowace gwamnati, kowane tsarin mulki, kowane addini, kowane abin al'ada suna ɗaukan cin amana a matsayin babban laifi. To musulunci shi ya shige gaba wajen nuna mahimmancin amana da kuma riƙe amana, har kuma ya siffanta muminai da amana. Kuma ana sai ce la imana liman la ahada lahu wa la imana liman la amanata lahu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi wasu siffofi guda huɗu waɗanda ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wanda duk yake da waɗannan siffofi guda huɗu ya zamo tantirin munafiki. Tantiri, wato cikakken munafiki kenan, tantiri shine mai siffan nan huɗu. Allah ka tsare mu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza haddasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana, wa iza ahada gadara. Duk wanda yake da waɗannan siffofi guda huɗu shine tantirin munafiki. Iza haddasa kazaba, in yayi alƙawari ko in yayi magana zai ƙarya, maganganunsa duka ƙarya ne, hamma mutane sun yarda maƙaryaci ne. Ya ɗauki ƙarya al'ada, ya ɗauki ƙarya sana'a, ya ɗauki ƙarya hali, har jama'a sun rinjayar da cewa ƙaryarsa ta fi yawa akan gaskiyarsa, ƙarerayin da yake sun yawa. Ita kuma ƙarya, addini baya son ƙarya, al'ada ba ta son ƙarya, a hankalce ma ba a son ƙarya. Don ƙarya duk abin da aka faɗa shine wanda bai faru ba ko ba haka ya faru ba. Saboda haka ƙarya ba ta da kyau. Shi yasa muna yara ake ce mana ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta, mai ƙarya ha akwai ma Allah a tsina uwan mai ƙarya. Akwai ma inda ake cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Akwai inda ake cewa mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Akwai inda ake cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ƙarya ta rinjaye a rayuwarsa har jama'a suka yanke masa hukuncin maƙaryaci ne, to ya ɗauki siffa ɗaya daga cikin siffofi guda huɗu na tantiran munafukai. Sannan na biyu, wa iza wa'ada akhlafa, mutumin da in yi alƙawari zan zo ko zan yi ko zan bari ko zan baka, alƙawarinsa duk iska ne. Har jama'a sun yarda cewa in dai wane ne ya maka alƙawari, saboda yawa wancan, yawa wancan, yawa wancan, yawa wancan, har ya yaɗu jama'a suna ta faɗa cewa wane ba shi da alƙawari, in ma ya alƙawari ƙarya yake baya cikawa. To wannan mummunan wato sifa ce, cin rashin cika alƙawari. Kuma har jama'a su yi maka shaida cewa baka cika alƙawari, har a san ka da wannan sifar cewa baka da alƙawari, to wannan babban musifa ce. Sannan na uku ya ce wa iza atumina khana, idan an amince masa, wani ya amince masa ya ɗauki amana ya bashi, ya ci amana. Duk wanda ya ɗauki amana ya baka, ka ci amana. To cin amana ita ce siffa ta uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ita Tantirin munafiki ne. Sannan na huɗu ya ce wa iza ahada ghadara, shine wanda idan ya shine mu'ahada, ƙulla yarjejeniya da ƙulla abin nan, to gadara sai ya yaudara, mayaudari ne. Dan ya gaya maka magana, ma iza khasama fajara, in ma rigima ake da shi ba a sulhu da shi. Shi inda yana rigima da mutum kawai baya haƙuri, baya daidaita, baya sulhu. To duk mutumin da ya zama mayaudari, maƙaryaci, maciyin amana, mai saba alƙawari. Yanzu wani yana da sifofin nan duka guda hudun yana da su: maƙaryaci ne, maciyin amana ne, mai saba alƙawari ne, mayaudari ne. Wani ko biyu yake yi, cin amana da ƙarya. Wani kuma karya alƙawari, rashin alƙawari da kaza. Wani duk hudun nan ba shi da su, baya ƙarya ko bai shahara da ƙarya ba, baya cin amana, baya saba alƙawari, baya yaudara. Wani kuma yana da uku a ciki, wani yana da biyu, wani yana duka ma yana yi. Maƙaryaci ne, maciyin amana ne, mayaudari ne, sannan kuma baya cika alƙawari. To Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. To shi yasa Allah ta'ala ya ce innahu kana zaluman jahula. To Allah ta'ala ce ya la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku masu imani, kar ku ci amanar Allah, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ku ci amanar da aka baku. Addinin nan namu na musulunci amana ne. Ya kamata mu yi shi yadda Allah ya ce, mu riƙe amana na imani da Allah, mu riƙe amana na wato san manzon Allah, mu riƙe amana na aiwatar da musulunci, mu riƙe amana na alƙur'ani, mu riƙe amana na yin sallah da wankan janaba da alwala da tsarki, duka amana ne, mu yi su dan Allah, mu yi su akan lokaci. Dukiya amana ce, a fidda zakka. To haka nan, to haka mulki amana ne. Duk wanda suka ɗauki mulki suka baka, aka ɗauki ƙuri'a aka baka, aka zaɓe ka a matakan zaɓe nan guda bakwai. Mu muna yin matakan zaɓe guda bakwai. Ana zaɓen kansiloli, ana zaɓen ciyamomi, ana zaɓen 'yan majalisa na jiha da 'yan majalisa na tarayya da sanatoci da gwamnoni da shugaban ƙasa. To waɗannan zaɓen da ake yi hawa bakwai, duk wanda aka je aka jefa masa ƙuri'a an bashi amana. To haka shi kuma ya iyayensa ya ga cewa bai ci amanar al'umman da ta amince masa ta ɗora shi akan wata kujera ba ta mulki, saboda amana ne. To haka nan kuma malanta amana ce. Mu ma da muke harkan malanta ɗin nan ko muka shiga harkar ɗalibta ta ilimi, to ba ƙaramin wahala gare ta ba, ita ma amana ce. Amanar ta shine kada tsoro ko kwaɗayi ya sa ka ƙi faɗan gaskiya. Duk malamin da tsoro yake sarrafa shi ko kwaɗayi yake sarrafa shi, to ya ci amana. Yawa, za a bani kaza, bari ba zan faɗi gaskiya ba, ko kuma za a bani kaza, za a yi min kaza, ba zan faɗi gaskiya ba, ko ba zan aikata gaskiya ba. Kuma gaskiya ta hanyar da ta dace, ba wai ka ci mutuncin mutum ko ka ɓata masa ko ka zage shi ne faɗan gaskiya ba. A'a, gaskiya yadda take a rubuce, yadda Allah ya rubuta ta, ba san ranka ba, ba cin mutunci ba, ba zage ba, ɓatanci ba, ba ƙage ba. Wannan shi ma cin amana ne, don ba haka annabi ya wa'azi ba. Idan muka mai da wa'azinmu cin zagi da cin mutunci da ƙage da sharri da juya ayoyin alƙur'ani don biyan buƙatunmu ko juya hadisai don su biya mana buƙatu, to wannan cin amana ne a cikin ilimi. Amana ilimi ce, ka faɗi abu yadda yake a rubuce, kakka ƙara kakka rage. In ma an ga laifinka ba laifinka ba ne. Amma fassara akwai amana a fassara. Nassi daban, fassara daban, hadisi daban, fahimtar hadisi daban. Ita fahimtar hadisi wannan naka ne, hadisin daban, fahimtar da kai masa kuma daban. Aya alƙur'ani daban, fahimtar da kai mata daban. To a inda ake samun kuskure wajen fahimtar ayar ko wajen fahimtar hadisin. Shi hadisi yana nan lafiya lau ya inganta, aya tana nan ta alƙur'ani maganar Allah ce, hadisi ya inganta maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fassarar da kai, fassarar nan da kai taka ce fassarar, ko ku fassara ce ta san rai da san zuciya, ko ku fassara ce da aka gina ta akan ilimi da adalci da tsoron Allah. Don duk wanda yake da ilimi, yake da adalci, yake da tsoron Allah, ba zai fassara ta san rai ba. Ko ku fassara ce da aka gina ta akan jahilci da zalunci da son zuciya. Wannan su suke lalata fassara ta alkur'ani ko ta hadisi: jahilci, zalunci, son zuciya. Fassara mai kyau shine wacce aka gina ta akan ilimi, adalci, kana tsoron Allah. Kaka je ka fassara aya bisa san ranka ya kama ka ranar alkiyama ya ce wa ya ce maka haka ake nufi. Wa yaquluna huwa min indillah.
Wa ma huwa min indillah, ka yi fassara ka ce fassara ma alqur'ani ce. To da haka malamai ana cikin hatsari. Yasa malamai ma akwai 'yan wuta, akwai malaman da za a saka su a wuta. Wasu malaman masu za su fara shiga wuta kafin a kawo su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Wasu malaman kuma za a sa su a wuta, a fasa cikinsu, a ɗebo hanjinsu, a ɗaure su da hanjin, suna zagayawa yadda jaki yake zagaya wato tirkensa. Sai 'yan wuta su haɗu su ce, gafarta malam, ba kuke mana wa'azi ba mu yi kaza, kuke mana wa'azi mu bar kaza? Su ce, eh, muna muku wa'azi kar ku yi kaza, amma mu muna yi. Muna muku wa'azi ku bar kaza, mu ko mun ki bari. So in kana wa mutane wa'azi, kai ma ya kamata kai aiki da abin da kake gaya wa mutanen. In ba haka ba sai ya jawo maka azaba. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanar da mu, kuma Allah ka sa mu yi don kai kuma akan koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To an faɗi cewa siffar amini guda uku ce. Na farko, iffatul amin, amma laysa lahu bi haqqin. Duk abin da ka san ba haƙƙinka ba ne, yana da cikin siffar amintacce. Duk abin da ba haƙƙinka ba ne kakka taɓa shi. Duk abin da ba haƙƙinka ba ne, a ofis kake, aikin ofis amana ne. Soja, aikinka na soja amana ne. In ka harba bullet ba inda ya kamata ba, ko ka ƙi harba bullet a inda ya kamata, ko ka lalata harkar tsaro, ka ci amanar ƙasa, ka ci amanar mutum miliyan 200 da suke zaune a ƙasan. In kai sojan Najeriya ne, ka ci amanar mutum miliyan 200 da aka ɗauki kuɗinsu aka ɗinka maka uniform, aka ɗauki kuɗinsu aka sai maka bindiga, aka ɗauki kuɗinsu aka sai maka harshashi don ka tsere rayuwarsu, ake baka albashi, aka zaunar da kai a gidansu, aka baka mota. Duk abin da kake sarrafa ɗinnan ba kwabanka a ciki, duk na mutanen ƙasa ne. To kaga idan baka tsaya ka yi aikinka ba, to ka ci amana ta ƙasa. Haka ɗan sanda da aka ɗauke ka aka yi maka training da kuɗinmu 'yan ƙasa, aka sai maka uniform da kuɗinmu 'yan ƙasa, aka baka kulki, aka baka ankwa, aka gina maka police station, aka ɗauki abin nan kuɗinmu aka sai maka mota aiki ta operation, kuma ka zo ka ƙi yin aiki tsakani da Allah, kake amfani da kakinka kake cutar da mutane, ka ƙi yin abin da ya kamata kuma ka bar abin da ya kamata, to kai ma ɗan sanda kana cin hatsari, kamar yadda malami ma yana cin hatsari. Kai malamin jami'a ko na sakandare ko na firamare da aka ɗauke ka aiki, aka baka amana ka koyar da ɗalibai, sai son zuciya ya sa ka ƙara ma wata yarinya maki, wata kuma ka rage mata maki, ko ka nemi wata da fasikanci ta ƙi yadda ka rage mata maki, wata da ta yadda da fasikanci ka ba ta maki, ko ka nemi kuɗi a wajen iyayen yara ka ƙara musu maki, waɗanda kuma suke yayin talakawa marasa ƙarfi aka rage musu maki, to an ci amana. Ya ku jami'an WAEC da jami'an NECO, waɗanda suke da WAEC da NECO da JAMB, idan aka ƙara wa mutum makin da bai cancanta ba, aka cire ma wani makin da ya cancanta, to an ci amana. Duk ɓarnar da mutumin nan zai yi da wannan makin ku ne. Duk mutumin da aka ba shi dama ya graduation ba tare da ya iya fannin ba, in ya je duk ɓarnar da ya yi, wanda ya ci amana ɗin nan shi za a kama. Na ga wani ɗan kilin mai ban tausayi kuma mai ban al'ajabi kuma mai ban izina. Wato ɗalibi ne yake karatun medicine, sai ya zama an zo jarabawa ta ƙarshe da za a ba shi satifiket cewa ya zama likita. Iyayensa suka aiko maƙudan kuɗi zuwa ga professors ɗin da suke wannan aikin. Aka karɓi kuɗi, aka ba shi dama ya tsallake. To shi wannan shugaban tim ɗin da suke wa likitoci interview su tabbatar sun cika sharaɗin a ba su certificate ɗin zama likita, shi shugaban sai ya zama wannan da aka mai da shi likita ba tare da ya cancanta ba, sai matarsa ta kamu da larura. Aka kai ta asibiti, aka ce operation za a yi. Shi wannan ɗalibin shi ya mata operation kuma ta mutu. Sai da aka fito da ita ga ɗakin operation, irin likitoci nan su fito su ce sorry fa, kawai yana buɗe bakinsa daga mask ɗin na operation da ake sa, sai ga ɗalibin nan da ya karɓi cin hanci da rashawa ya tsallakar da shi, gashi ya kashe masa mata. Sai ya ɗora hannu a ka, saboda ya san wannan bai cancanci ya zama likita ba, ta hanyar cuwacuwansa aka tseratar da shi, aka tsallakar da shi ya zama likita. Sai kuma gashi alhaki ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai gashi ya sheƙe tasa ta tafi lahira. Kaga sai aka nuna wannan cin amana ne jawo haka. Saboda haka malaman jami'a, Ma'aikatan gwamnati da za a ɗauke ka aiki, ko a wane mataki kake aikin gwamnati, wannan takarda da ka sa hannu amana ce. Sai Allah ya tambaye ka wannan mu'amala da kake ta wannan gurin, kai iyayenka sai abin da ya fi ƙarfinka, amma kai iyayenka ka ga cewa ka riƙe amana aiki, ka tsaya kai aikin da kyau, ka zo aiki a kan lokaci, ka kula da aikinka, kai aikinka saboda Allah, saboda ƙasarka ta ci gaba, saboda kishin al'ummanka, ka tsaya kai aiki sosai. To wannan in kai aka ka sauke amana, ko baka samu koyi ba, ka kuɓuta a wajen al'ummanka, ka kuɓuta a wajen Allah. Saboda haka dukkan rayuwarmu amana ce. Allah ya baka kuɗi, kai da kake da miliyoyin kuɗi, ba mu san nawa ba ne, to amma kana fitar da haƙƙin Allah. Ma'aikatan da suke ƙarƙashinka wanda ka ɗauke su aiki, ai amana ne, kana ba su haƙƙinsu kafin guminsu ya bushe. Kana yin zakka ka, amma ko da ke zakka ana iya yin ta ɓoye, amma dai gaskiya mun fi so a bayyana ta. Mun fi so mu san nawa ne kuɗinka, nawa ne zakkarka. In kana da biliyan 1, mun san zakkarka miliyan 120. In kana da miliyan 100, mun san zakkarka miliyan 2.5 ne. In kana da miliyan 40, mun san zakkarka miliyan 1 ce. In kana da 50,000 ne, komai 40 ake raba shi a fidda ɗaya. To in kana yi, Allah ya sani. In kana yi, al'umman da kake ba sun sani. In ko baka zakka, to za ka sha mamaki. Wannan kuɗin da kake tarawa, in ka mutu ka basu, 'ya'yanka za su yi facaka, kuma Allah ya kama ka ranar alkiyama cewa ya maka arziki ka ƙi yin zakka. Kai miji da aka ɗauki 'ya aka baka, ai amana ce. Wannan auren da muke ba amana ba ne? Mutum ya yadda da kai, ka je ka yi wani, kana wani haka da hannu, wai ka ga mutumin kirki, kana wani karkacewa, ka sa hula, ka yi wani waye, mutum ya yadda da kai, ya ɗauko 'yarsa ya baka, kuma ka zo ba abinci, ba sutura, ba magani, ga duka, ga zagi, ga cin mutunci, ƙarshe wata ma da ciki, wata da 'ya'ya, wata da goyo, ka koro masa ita. Wanzu wannan ba cin amana ba ne? Mutum ya ɗauki amana ya baka, ka yarsa duka, ka wulaƙanta ta, ka raba ta da danginta da iyayenta, ka an ɗauko an baka, amana ne. ‘Ya'yan da muke haihuwa, Allah ya ba mu su suna jarirai. Wallazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne alal fitra. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Iyaye su suke mai da mutum ba maguje ko ba nasare. Ashe kenan idan aka ga mutum ya lalace, iyayensa ne suka ci amana. Sai kun yi iyayenku ba a shiryar da shi ba, tunda ba a hannunku shirya take ba, tarbiyya ce a hannunku ba shirya ba, shirya a hannun Allah take. To kaga ashe kenan duk wanda ya bar ƴaƴansa maza ko mata suka lalace bisa sakaci, ka ɗora ƴarka talla, ka bar ɗanka ya lalace, ka nuna masa gata mai yawa ko ka nuna masa wahala. Dama abin da yake lalata mutum gata mai yawa da wahala mai yawa. In mutum shiga tsananin wahala mai yawa sai ya lalace. Idan gata ta yi mutum yawa sai ya shagwabance, in shagwaba ta kama shi sai ya zama lalatacce. Saboda haka duk sai Allah ya tambaye mu amana wannan. Mai maka gadi amana ne, ka bashi haƙƙinsa. Direba ne, ka bashi haƙƙinsa. Masu ban fulawa da ban ruwa da wanki da guga, duk waɗannan sai kaga ana ta bada kuɗi a waje ana tsallake su. To wajibi ne a tsaya a basu haƙƙinsu kafin guminsu ya bushe. ‘Yan uwa, gaba ɗaya rayuwa amana ce. Tsakaninmu da Allah akwai amana, tsakaninmu da kanmu, kai kanka amana ne akan kanka aka baka, kaka kashe kanka, amana ne. Wala taqtulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kaka halaka kanka, kaka azabtar da kanka. Ke mata amana ce a wajen miji, kakki ci amanan mijinki. Idan kika kuskura kika ci amanan mijinki, kuma cin amana ta miji ta fuska huɗu ce. Ko ki dinga shirka, kina masa haɗe-haɗen tsafi don ki mallake shi, wannan cin amana ne. Ko ki dinga zina kina da aure, wannan cin amana ne. Ko ki nemi wata kuna maɗigo kuna lesbian kuma alhalin kina da aure, wannan cin amana ne. Ko ki dinga satar kuɗin mijinki, ko kina bayyana sirrinsa ga wasu. Domin annabi ya ce duk wanda kuka gana da shi ku biyu kuka yi magana ba makirfon ya sa ba, to ya zama sirri. Yanzu wannan abin da muke ai ba sirri ba ne, tun gashi duk duniya tana kallon mu. In sirri ne sai in ce to bari kai ku dan kashe, bari mu koma gefe. To duk mutumin da ya gaya maka magana kuka juya, Kai ka juya nan, shi ya juya nan, to ta zama amana. Sirri amana ne. Duk wanda ya gaya maka magana ya baka amana. Kaka je ka ce to kai wallahi wani ya gaya min da Allah ni ma ya ce kan gaya kowa, amma da Allah na gaya maka kaka gaya kowa. Ka ci amana. Saboda wanda zaka gaya shi ma yadda ka aminta da shi ka gaya masa sirrin wani, to shi ma yana da wanda ya aminta ya ce wallahi ka san kuwa da Allah ko da Allah zan gaya ma, amma da Allah ka gaya kowa, a ba komai ba zan gaya kowa ba. To ya gaya masa. Shi ma kuma yana da irin wannan mutumin, da haka labarin zai karaɗe gari duka da sunan ana ba da amana. Shi sa aka ce in dai har kai zuciyarka ba za ta iya riƙe sirrinka ba, to wanda ka baya ma ba zai iya riƙe ba. In kana da sirri kawai ka riƙe abinka, amma ku in ka gaya wani to ka san ya fita kawai, tunda kai ka fitar da shi, tunda kai ka fitar, to kuma ya zaka zargi wani dan ya fitar, kai me yasa ka gaya masa? Shi ma yana da wanda zai gaya wa. Saboda haka waɗannan abubuwa duka sai mun kula da su. Da haka rayuwarmu gaba ɗaya amana ne, ƴaƴanmu amana ne, matanmu amana ne, mazanmu amana ne, abokanmu amana ne, kasuwancinmu amana ne, dukiyarmu amana ne, iliminmu amana ne, aikin gwamnati amana ce, siyasa amana ne, shugabanci amana ce. Duk waɗannan amanoni ne, kuma kowanne sai an tantance, an bambance, an feɗe, an rairaye, an rege, an tankaɗe tsakanin tsakuwa da gari. A ranar alkiyama mutum ba zai hau siraɗi ya wuce ba wallahi in yana cin amana. Mutum zai gane kuransa in ya hau siraɗi. Don akwai wata ƙugiya da ta riƙe mutum ƙafa, sunanta ƙugiyar amana. Akwai ƙugiya ta biyu ta riƙe mutum ƙafa, sunanta ƙugiyar zumunta. In dai kana cin amana ko ba ka sada zumunta, ka gama yawo. Allah ka tsare mu. To da haka wannan shi sa aka ce iffatul amin amma laysa lahu bihaqqin. Iffatul amini amma laysa lahu bihaqqin. Wato shi amintacce ya kame gabarin abin da ba haƙƙinsa ba. Da kowa zai tsaya abin da ba haƙƙinka ba, ba ruwanka da shi, abin da ba naka ba, ba albashinka ba ne, ba allowances ɗinka ba ne, ba haƙƙinka ba ne, kawai ka bashi. To da mun yi wannan, da mun zauna lafiya. Sannan na biyu, ta'adiyatul amini ma yajibu alaihi min haqqin li ghairihi. Siffa ta biyu ta amana ko ta amintacce shine wanda aka amince masa ya ba da haƙƙin wani da yake kansa. Wato wancan, wato ka kakka taɓa haƙƙin wani, sannan kuma kai haƙƙin da ke kanka ka bayar. Kun ga abin ya zama biyu kenan. Akwai haƙƙin wani a kanka, akwai kuma haƙƙinka a kan wani. To wajen neman haƙƙinka ka nema ta hanyar da ta dace, kuma ka ba wanda yake da haƙƙi haƙƙinsa. Sannan abin da ba haƙƙinka ba kakka taɓa. Wannan ita ce siffa ta biyu ta amini, ta'adiyatul amin ma yajibu alaihi min haqqin li ghairihi. Ta'adiyatul amin ma yajibu alaihi min haqqin li ghairihi. Ka sauke nauyin haƙƙin wanda yake da haƙƙi a kanka, ka ba shi haƙƙinsa. Wannan shi ma so an ɗauke ka aiki amana ne. Wanda ya ɗauke ka aiki amana ne, kai masa aiki. Shi kuma in ka gama amana ne da ka amince masa kai masa aiki, ya baka kuɗinka tun kafin gumin goshinka ya bushe. Udul ajira ajarahu qabla an yajifa araquhu. Ko bawa ɗan ƙodago lebura ma'aikaci haƙƙinsa tun kafin gumin goshinsa ya bushe. Ko da aka gwamnati amana ne ma'aikata a ba su albashinsu wata na yi ko kafin wata ya cika a ba su wato haƙƙinsu. Tunda sun yi aikin biya suke so a yi. Bai kamata mutum kuma ya haƙƙi ya yi aiki kuma ya zo yana zanga-zanga yana neman haƙƙinsa ba. Kamata a ce haƙƙinsa yana zama yana nan a ajiye, yana gama aiki a bashi. In babu a gaya masa ba kuɗi ba za a biya ka ba, amma in har yayi aiki to lalle a biya shi haƙƙinsa. Sannan na uku, ihtimamul amin bi hibzi mastudi alaihi min huquqin li ghairihi aw min huquqi ghairihi wa adam at-tafriq biha wa tahawun bi sha'niha. Sannan siffa ta uku ta amini ko amintacce ko amana shine ihtimamul amin, kulawa da nuna damuwar amintacce bi hibzi mastudi alaihi, wato wajen kiyaye abin da aka ajiye a kansa ko aka bashi ajiya, min huquqi ghairihi, na haƙoƙin wani. An baka haƙoƙin wani ka kai masa ko ka bashi ko ka aje masa, to ka bashi aza. Wa adamu tafariɗi biha, sannan kakkai sakaci da wannan haƙƙin ya lalace. Wanda ya baka aro amana ne, in ka gama aiki ka mayan masa. Wanda ya baka ajiya amana ne, in ya zo neman ajiyarsa ka bashi.
Wanda ya baka jingina amana ne, wanda ya baka bashi amana ne, ya yadda da kai amintacce, ka zo ka ce wallahi bashi nake nema a taimaka min ina cikin wahala, ka ban 100,000. Amma rubuta a kira shaidu ka ce a haba wane tsakaninmu da kai har sai an nemo shaidu, har sai an yi rubutu, ai tsaka ai ka fi haka a gurina. Ungwa kawai. Kaga wannan abun Allah shine shaida. To wallahi ya gama da kai. Duk mutumin da ya ce Allah shine shaida, to wallahi ka kai wasa da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kissa wani mutum da ya sauka a wani gari kasuwanci, sai kuma jari ya karye masa. Kawai sai ya je ya ga wani gida mai kyau, kawai sai ya je ya sallama ya kwankwasa, mai gidan ya fito. Yace da Allah ba ni bashi na dinare 1000. Mutum ya ce, to kai ban san ka ba, ban taba ganin ka ba, mu taba yin wata hulɗa da kai ba, kawai ka ce in ɗauki dinare 1000 in baka, dinare 1000 wasa ne, gafata. Yace to ai Allah shine shaida, kawai mu sa Allah shine shaida. Mutum ya jikinsa ya ce ka yadda Allah shine shaida? Yace na yadda Allah shine shaida. Yace to ga dinare 1000, yaushe zaka dawo min da shi? Ya faɗi rana, yace to je ka. Shi mutum ya je ta harkarsa, da ranar ta yi sai zama shi yana tsallaken kogi ne, shi kuma wannan yana nan ɗaya tsallaken. To ranar da suka haɗu, wancan ya je gurin da za su haɗu ya ta jiransa bai gan shi ba, shi kuma yana can tsallake bai samu jirgin ruwan da zai hauro da shi ba. Kun ga an samu matsala kenan. Shi ya taho da kuɗin, shi kuma ga mai karɓar kuɗin, amma an samu wani abu ya shiga tsakani, shine teku ne a tsakani, ba yadda za a yi wannan ya tsallako ko wannan ya tsallaka. Sannan wannan bai san wancan yana wancan gaɓar ba, shi ma wannan bai san wannan yana wannan gaɓar ba. To ya za a yi? Kawai sai ya nemi wani katako, na kusan katakon an jefa shi a kan ruwa da itace duk ba sa nutsewa. To saboda haka sai ya kankare shi, sai ya saka ya jera kuɗin a jiki, da yake karafuna ne kuɗin da dinare karafuna ne, sai ya jera su, sai ya sa tsumma ya nannaɗe, sai ya ɗora dutse wannan katakon a kan ruwa, sai ya ce Allah, na karɓi bashin wani mutum dinare 1000, yau muka yi alkawari yana can yana jira na, kuma gashi na rasa jirgin ruwan da zai kai masa. Allah, na tura masa kuɗin nan ta hanyar katakon nan, Allah ka kai masa kuɗinsa. Kawai sai ya daki katakon, sai ruwa ya ja katako ya ta tafiya. Yana hango katako har ya kule ya tafiyarsa. Shi kuma yana can bakin ruwa yana ta jira, yana ta jira, bai ga mutum ba, bai ga kuma alama ba. Yana shirin tafiya sai ya hango wani katako, ya ce to gari ko katakon can da ya ɗauka in tafi da shi gida, akalla a sami abin da za a faskara a yi amfani da shi, maimakon ya koma haka kawai. Da ya ɗauki katako yana zuwa gida yana ajewa, sai ya ji ƙara a ciki. Ana warwarewa sai ga kuɗi. Aka lissafa dinare 1000. Ta amma shi zuciyarsa bata kawo masa cewa wannan kuɗin nasa ne, in kuma nasa ne ya haka ake biyan bashi. Saboda haka sai ya aje kuɗi. Shi wancan da ya samu jirgin ruwa sai ya ƙara lissafa, domin ba da tabbas waccan addu'a da ya Allah ya karɓa ya kai wannan kuɗin ko ba a kai masa kuɗin ba, ko wani ya tsinta a hanya. Sai ya sake lissafa dinare 1000, ya taho ya ce bawan Allah ka yi haƙuri, ranar da muka yi alƙawari da kai zan kawo maka kuɗin nan, ban samu jirgin ruwa ba, amma na yi wata dabara, na saka kuɗin nan a jikin katako na nannaɗe, na turo shi, na ce Allah ya kawo maka. Idan Allah ya kawo ma shikenan, in baka gani ba to ga kuɗinka na zo maka da su wasu a lissafi. Mutum ya ce ka gode wa Allah, Allah ya kawo min kuɗin nan, ni ina bakin ruwa na hango katakon na ɗauka na je gida ana warwarewa sai ga kuɗi. To yanzu a cikin su wa ya fi amana? Malamai suka yi tambaya wa ya fi amana, don dukansu amintattu ne. Inda na biyun ya ga dama ya shegantaka irin wacce mutanenmu suke yi, zai iya cewa kai in ba mahaukaci ba zai toro kuɗi a katako? To ban gani ba. Kaga tunda ya ce bai gani ba, bashi wani zai. Amma da yake mutum ne mai tsoron Allah, ya ce masa ya gani. Sannan shi kuma na farkon tunda ba shaida, sannan bai taɓa ganin sa ba, bai san shi ba, zai iya lafewa ya tafiyarsa kawai, ya je ya kashe waɗannan kuɗin kuma ya ƙi bashi. Wanda da yawa ana yi a cikin al'ummarmu, ana yi. Ka ba mutum bashi, ko ka ba mutum aro, ko ka ba mutum rance, ko ka ba mutum ajiya ya gudu. To kaga anan amana ce sai ya dawo da shi. Shi kuma da aka dawo masa da kuɗin ta wata hanyar da ba wanda ya sani sai Allah, kamar yadda an karɓi kuɗin babu shaida sai Allah, wata hikima ta Allah sai aka biya kuɗin shi ma ta yadda babu shaida sai Allah. Kun ga wannan amana ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani shi ma da irin wannan amana ta faru tsakaninsu, kissar wani mutum wanda ya sai gona a wajen wani, ko ya sai fegi ko fili.
Ya zo ana haƙa ramin foundation sai aka tarar da tukunya. Ana ɗago tukunya aka buɗe sai ga dinari, sai ce ku kaiwa mai filin. Ni fili na siya ban san da wannan ba, nasa ne. Aka je aka kaiwa mai fili tukunya, ya ce kaga ni fa fili na siyan maka da duk abin da yake ciki, da aka tukunyar taka ce. Ya ce a'a taka ce, a'a taka ce. Kun ji mutanen da mu ne yanzu sai ma ka ga mutum kaga wata tukunya, zai ko labari zai ji. Amma sai ya ce masa tukunyan nan taka ce, ce a taka ce. Har gaban alkali fa aka tafi da wannan rigima, har gaban alkali. Alkali ce me ya faru? Suka ce ni na sai fili a gurinsa, da na zo sai na ga tukunya a ciki da kuɗi. To kuma shine na ce wannan tukunya ba tawa ba ce, tasa ce. Shi kuma ya ce a'a wannan tukunya tawa ce. To shine muka zo yanzu sai shi ma alkali ya mamakin waɗannan mutane. Ku da ake neman kuɗi wurjanjan na wani ƙwacewa ma ake yanzu saboda lalace mu da cin amana. Kawai faɗanka zai tafi makaranta, sai kawai wani ya fincike shi kawai sai ya bugo maka waya. Kaga ya san ka kenan. Alo, mun kama ɗanka ka biya kuɗi, ko a kama babarka. Yanzu wani zuwa aka je wani ƙauye aka ɗauke babarsa, yan kidnapping aka ɗauke babarsa, aka ce biya kuɗi ko aka kashe ta. Wani aka ɗauke ɗansa, wani ma mai gidan gaba ɗaya aka ɗauke kai, wani ma asibiti aka je aka ɗauke mutum bai da lafiya, aka ce iyalansa su kawo kuɗi. Wani a hanya ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani ya tafi zumunta, wani ya tafi kasuwanci. Kawai sai a tare shi, kawai sai a ɗauke shi, sai a waya a ce a ba da kuɗi. Yanzu da Allah mutum yana wannan zai gama da duniya lafiya? Mutum yana cikin wahala ka ƙara masa wahala. A kawar su kawo hari su zo su ƙwace mutane, wasu ɗauki bindigogi su tara kasuwanni, su tara hanya, su fashi da makami, su sata, su ƙwace, daddin a samu abin duniya. Cin amana ne na al'umma duka waɗannan. Iyaye irin waɗannan abubuwa duka a daina su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kissar, sai ce to kana da ɗa? Eh. Kai fa? Ina da ya. Sai ce to da Allah ku haɗa su aure sai ku raba musu kuɗin, shikenan an gama kes ɗin ku. Shi kuma wannan mutum ya shiga talauci, ya shiga wahala. Yana cikin talauci da wahala, a Makka suke zaune to a zamanin da aka yi su. Sai matarsa ta ce kai yanzu kana cikin wahala, ga ɗakin Allah, ka je kai ɗawafi ka gaya wa Allah muna cikin talauci mana ya ba mu kuɗi. Ice da gaskiyarki, don ku ba abin da Allah ba zai iya ba. Ya je ya ɗawafi, ya ɗawafi, ya ce Allah ina cikin talauci, abin da zan ci ma Allah bani da shi, kuma abin ya fi ƙarfi na, amma kai bai fi ƙarfin ka ba. Allah ka wadata ni da abin da zan ci in sha in sutura. Ya gama addu'o'insa, ya zo zai fita sai ya ga wata ‘yar jaka. Ya kalli jaka, ya ɗaga, ya girgiza, ya ji da nauyi. Ya buɗe sai ya ga dinari. Kuma ya zauna ya zazzage ya ƙirga ya ga guda 1000. Kawai ya taho gida yana murna. Matarsa ta ce a'a, ya na ga dai ka fita a turɓune kuma ka dawo kana farin ciki, kana murna, kana dariya, kana fara'a. Yace ai da na je ne addu'a na cewa Allah ina cikin talauci, ina cikin wahala, ba ci ba sha ba sutura, Allah ya bani. Kawai sai na zo na ga jaka. Ta ce a wannan ai ba Allah ne ya baka ba, wannan ai tsuntuwa ce, kuma ka san ba a tsuntuwa a harami, sannan an tsuntuwa a harami sai an yi cigiya, saboda haka wannan kuɗin maza ka mai da su, ba kuɗin ba halal ba ne. Yace ke baiwa Allah, ta ce wallahi ba za mu ci ba, wannan haram ne, tsuntuwa fa kace kayi, din Allah zai baka sai ya baka kuɗin wani, mayar. Shikenan ya bi shawarar matarsa ya mayar. Yana tafiya wajen mayarwa sai ya ga wani mutum a daidai inda ya tsinci kuɗin, sai ga wani mutum yana ya jama'a, wane ne da Allah ya tsinci dinare guda 1000 a gurin nan? Sai ya ɗaga hannu ya ce assalamu alaikum, ni ne wanda na tsinci dinaren nan guda 1000. Sai ce to matso, ina suke? Ya ce ga su. Ya zazzage ƙirga ga guda 1000 ne. Ya ce su ne? Ya ce eh. Ya ce to ni ne na tsinta kuma ga abinka. Sai ce to jama'a ku shaida, shi da ya tsinci wannan dinare 1000, wannan dinare 1000 ni ma ba nawa ba ne, wani ne ya aiko ni da su, ya ce ka je harami ka aje kuɗin nan, duk wanda ya tsince su ya yi cigiya to ya nuna shi mai amana ne, kuma ya san girman Allah, ya san girman Ka'aba, ya san girman Makka, ya san girman harami, ya san girman musulunci, ka ban masa su sadaka fi sabilillah. In ko mutum ya ɗauka ya yi ha'inci, bai san girman Allah ba, bai san girman Ka'aba ba, bai san girman harami ba, bai san girman cin dukiyar wani ba, bai san haƙƙin tsintuwa ba, to wannan ya cuta balbal, kuma an kama shi a ƙwato min kuɗi na. Sai ce to ya ce in ban maka, da haka kuɗi yanzu naka ne. Ya kabbara Allahu akbar, kuɗi sun zama nawa. Aka ce sun zama naka, ga ma takarda zan baka a rubuce Yace saboda in na koma matata ca za ta yi ƙarya nake yi. Yace ga takarda zan baka a rubuce, kuɗi ya zama naka ne, in ma kana son shaidu a haɗa ka da su, za a haɗa ka da shaidu ku je, kuɗi ya zama naka. Kaga da ya haƙuri ya riƙe amana, sai ƙarshe sai kuɗi suka zama na nasa. Sannan an gaya mana labarin wani mutum, wannan ni ne ma lokacin a Hisba, wani ya yadda ɗan canji ne ya yadda maƙudan daloli, daloli ne haka a ɗaure, irin dala 10,000 goma ya zubar. Da ya zubar da dalolin nan, sai wani ɗan Adaidaita Sahu ya tsinta, sai ka mana Hisba ya ce ga kuɗi ya tsinta a leda kuma daloli ne. Muka buɗe muka ga daloli, aka aika gidan rediyo an tsinci dala, amma ba a san guda nawa ba ce, amma dai tana da yawa. Wanda ya san ya yadda dala ya zo, shi kuma yana can cikin tashi hankali, sai gashi ya zo. Ya zo, nawa ce dalar nan taka? Ya zo har da rasit ɗinta ma canji yayyo da lambarta da komai, aka lissafa dala daidai tasa ce. Yace ina ɗan Adaidaita Sahu? Na ta ce gani. Kai ya aka yi ka tsinci kuɗi irin wannan? Na tambaye shi ka da su, ya ce a to malam ba kuna ta wa'azi ba a ji tsoron Allah. Ya ce wallahi a cikin wahala ma nake, amma dai tunda an ce Allah shi yasa na kama kuɗinsa. Wato ashe masu cewa mutanenmu sun lalace su ne lalatattu, ba kowa ne ya lalace ba wallahi. Har yanzu akwai mutane suna cikin talauci. Na san wanda ya tsinci kuɗi a Saudiya maƙudan riyal, wallahi ya dawo da su. Kuma na san wanda aka yi shi ma soja ne ma a nan airport ɗin nan, wanda kake ganin kamar soja ne ka ɗauka ba na Allah, soja ne ya tsinci kuɗi a nan airport ya mayar da mai kuɗin. Kuma na san wani shi ma da ya tsinci kuɗi maƙudai ya mai da su. Wannan an samu ma al'umma da yawa. Wani ma Allah kaga gashin kansa irin yan crazy boys ɗin nan ne, amma abin mamaki ya tsinci kuɗi ya dawo da shi. Saboda haka amana sifa ce, sai kaga wani babban mutum, wani babban malami ma ba shi da amana, amma sai kaga wani wato wanda kake ganin sa wani harbi tsetse, watsetse, tarwatsetse, sai kaga ya riƙe maka amana. Saboda haka amana siffa ce mai kyau, kuma siffa ce da ya kamata wanda Allah ya bashi ita ya riƙe ta da kyau, saboda siffa ce da Allah yake son masu amana. Kuma dama in alkiyama ta kusa tashi, abin da za a rasa shine amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce mata sa'a, yaushe za ta tashi alkiyama? Yace kai ko wani shiri kai kake tambayan alkiyama? Yace ni wallahi ban yi shirin koyo ba. Sai ce iza du'atul amana fantazir sa'a, don kaga ana tozarta amana ka jira alkiyama. Sai ce wa kaifa ida'atuha ya rasulullah? Yace iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan kaga ana jingina al'amari ga wanda bai dace ba, to ka jira alkiyama. Kaga yanzu ana jingina al'amari ga wanda bai dace, mafi yawa waɗanda ba su dace ba ne suke yin abubuwa, to ka jira alkiyama. Wanda wannan hadisi yana da faɗi, yana da yawa. In ka ɗauki iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a, ka dubi kuma yadda shugabanci yake, da yadda malanta take, da yadda harkar kuɗi, harkar aure, harkar haihuwa, za ka sha mamaki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa
An ka yi wata da suna Nasiru Sadi.
lafiya kalau. Sunanka?
Nasiru Sadi Dutse Amare da Katsina.
Da Katsina kake, kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi ko.
Ka ji muna tattauna akan amana da mahimmancin riƙon amana.
Na'am.
Me za ka ce?
Eh, gaskiya wannan maudu'i babba ne gaskiya, kuma na ji daɗin wannan maudu'i domin ya ƙara faɗakar da mu sosai da sosai kan ƙara mahimmancin amana da kuma sannan na ƙara ma fahimta wasu abubuwa dangane da abubuwan da ke ƙara sa mutum ya ƙara yana ƙara imani da kuma mutunci ma, ya ƙara mutuncin ka da komai da komai.
Masha Allah. Da haka yanzu zaka kula da amana ta matarka, zaka kula da amana ta 'ya'yanka, in kasuwanci kake zaka kula da amana a kasuwancinka, in aikin gwamnati kake zaka riƙe amana a aikin gwamnati, in siyasa kake zaka zama ɗan siyasa mai amana.
Na'am.
To muna godiya.
Gaskiya.
To wannan bawan Allah ya bugo ne daga Katsina, ya ce ya ji daɗin wannan tattaunawa da aka yi akan amana, kuma insha Allah an ƙarfafa masa gwiwa akan mahimmancin riƙo da amana. Musamman wanda suke siyasa sai sun kula da waɗannan abubuwan guda, guda huɗu. Kafin ka samu ɗan siyasa mai amana, ka samu ɗan siyasa mai cika alkawari, ka samu ɗan siyasan da ba shi da yaudara, ka samu ɗan siyasan da baya ƙarya, a cikin 1000 ba za ka samu ƙwaya 100 ba, wato 10% ba.
A ce wannan ɗan siyasa ne amma yana da gaskiya. Wannan ɗan siyasa ne yana da amana. Wannan ɗan siyasa ne yana cika alkawari. Wannan ɗan siyasa ne baya yaudara. To gaskiya a cikin 1000 za ka samu 100, kaga 10% kenan. To haka man malaman ba, su ba malamai ka samu malami da baya ƙarya, malami da baya cin amana, malami da baya saba alkawari, malami da baya yaudara, malami da yake fassara aya yadda take, shi ma yana da wahala. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Sunana Hassan ne daga Maiduguri.
To Hassan, kana lafiya? Ya Maiduguri?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To me zaka ce Hassan? Kaji muna tattaunawa ne akan mahimmancin amana a rayuwarmu gaba ɗaya. Ta shiga kowa ana fatan ya sauke amana. Me zaka ce?
Eh, gaskiya kam haka ne, na ji muhimmanci amana sosai kuma.
Na'am.
Eh, Allah ya sa to mu yi Allah ya sa mu masu rukun amana su gaba ɗayan mu.
Amin ya rabbal alamina. Amin.
Amin ya rabu, na gode sosai, na gode sosai, Allah ya
Kuma Allah ya ƙara mana zaman lafiya a Maiduguri. Muna taimako addu'a Maiduguri da duk ko ina Najeriya da makota duka, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin ya rabi, mun gode sosai, Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗayan mu a Najeriya
Fitintunun da suke tashi can da can, muna nan muna ta addu'a ba dare ba rana, Allah ya yi mana baki ɗaya.
Amin, amin ya rabi, na gode sosai, amin ya rabi.
To mun gode, mun gode, amin. To wannan daga Maiduguri yake, shi ma dai ya ce ya ji daɗin wannan wato faɗakarwa da muka yi akan amana, kuma yana fata Allah ya ba sa mu zama masu amana baki ɗayan mu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ya gajiya.
Na'am, wane ne daga ina?
Kabiru ne daga Lagos.
Ok, Kabiru daga Lagos. Ka ji abin da muke tattaunawa, muna magana akan mahimmancin riƙon amana da kuma siffar amana yadda ta yi ƙaranci a wannan zamanin.
Gaskiya na ji maudu'in ya min daɗi wallahi, na ji
Eh, to me za ka ce?
To gaskiya ina jin daɗi kuma ina ƙara gargaɗi mu ƙara riƙe amana
Mu ƙara riƙe amana dukkaninmu gaba ɗaya.
sosai da yan waza baki ɗaya.
To mun gode Kabiru, Allah ya saka alheri.
Kuma ina amin, kuma ina tambaya malam.
Na'am.
Mutum ne yake azumi sai ya samu diga magani.
Eh, a hanci?
Ciwon ido, to maganin din yana jin shi har maƙogwaron sa ɗaci ɗaci haka nan wannan ya halatta gare
A ina ya ɗiga? A hanci ya ɗiga? A hanci ya ɗiga?
a ido.
A ido ba matsala, ko ka ji makakinsa a makogwaro ba matsala in dai ta ido ne.
Ok, to na gode Allah ya
Hanci da baki su ne masu hatsari, su ne shari'a ta magana kan shigar abinci ta hanci ko ta baki.
Ok, to.
Eh, to masha Allah, mun gode. Amin. To shi wannan daga Lagos yake, bayan ya yaba da wannan faɗakarwa da muka yi akan amana, sannan kuma ya yi tambaya akan azumi. Idan mutum ya ɗiga abu a ido yana azumi, yaya hukuncin wannan yake? Muka ce masa wannan ba komai a ido ne, ta baki da ta hanci shine ake so mutum ya kiyaye saboda hatsarin abin da ya shiga ta baki da kuma wanda ya shiga ta hanci. Shi yasa ma mai alwala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kiyaye in kana alwala, wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Ka kula da in kana yin alwala ka kula da ruwa wajen shiga hancinka, sai dai idan kana azumi kar ka shaƙa ruwa da yawa, ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa sai in kana azumi. In ka shaƙa ruwa sosai kana azumi zai iya wucewa ta hancinka, shi kuma matsala ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wane ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wane ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina jin ka, wane ne?
Salamu alaikum.
To wannan yana ba ma jinsa kuma yana ta magana. So wannan shi ma yana magana ne a kan dai amana, cewa ya kamata mu ƙara riƙe amana da kyau ko mu kula da amana, saboda amana tana cikin abin da za a tambayi kowa a kai ranar alkiyama. Kuma kamar yadda muka nanata muka sake nanatawa cewa mu akan kanmu amana ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, wane ne?
Malam Haji ne lafiya.
Alhamdulillahi, wane ne?
Kana magana da Mahmud Abdulkadir Kanda da ke Bunkure Local Government, amma ina zama a nan jihar Kaduna ne, Badara.
Ok, yanzu daga Kaduna kake kenan.
Eh, yanzu da Kaduna na kira ka.
To kaji muna tattaunawa akan mahimmancin amana a rayuwar musulmi da yadda muka yi sakaci a
Malam, sai dai a yi Ta yi comment satin za a fara karanta shi a wani shiri da ta gabatar na adalci.
Eh.
To, da Allah malam, ina tambaya ne akan abin da ni na mallaki 500,000. To wani malami ya ban fatawa ya ce ba ni da zakka, to da Allah malam, ya abin yake?
Eh, 500,000 bai kai zakka ba gaskiya.
To yanzu ya za a kiranta da hankali na da dai ban kwanta ba.
A ya ka kwantar da hankalinka, sai dai in sadaka za ka yi, amma zakka ai tana da nisabi, kuɗinka bai kai nisabi ba.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa.
Eh, amin amin, sai dai kai sadaka kawai, amma dai zakka ta wajibi sai kuɗi ya kai nisabi, sai ya shekara, sai ya zama mallakar ka ce.
To shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Eh, to yayi kyau, yayi kyau, masha Allah. To shi kuɗi yake da su 500,000, wani ya ce ba zakka. Shi ne yake mamaki ya har kuɗi sun kai 500,000 a ce ba zakka. Muka ce ai kuɗi akwai nisabi, kuma bai kai nisabin da aka yanke ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam, wane ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam, ina jin ka, waye? To wannan ba mu ji shi ba, yana ta kira ba mu ji ba. Sai ba mu samu tambayoyi ba ta hanyar message, sai dai mu ci gaba da amsa tambayoyi da ake bugawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wane ne?
Suna na Abubakar Balayu da Junaidu daga nan Port Harcourt.
To Abubakar, kana lafiya?
Lafiya lau malam, dama na kiran malam gobe ne, muna ga lafiya cikin wannan program, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin, mun gode. Ya Fatakwal?
To Port Harcourt malam, alhamdulillah.
To Allah ya ba da sa'a.
To ya ni ya duniya gaba ɗaya suna gaishe ka.
Allah ya sa. To a ce musu mun gode gaba ɗaya, muna musu addu'a, kowa harkar da yake ta kasuwanci, ta sana'a, Allah ya bashi nasara.
To amin malam, na gode sosai.
Da mun gode ƙwarai, mun gode, shukuran. Alhamdulillah, wannan daga Fatakwal yake kuma ya bugo ne ya yi godiya. To mun gode gaba ɗaya, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci. To kamar yadda kuka shina da yau mun tattauna ne akan amana, kowa sai ya koma gida ya tsaya ya kalli kansa. Mu ma da muke karantawa, muke karatu, muke karantawa, ɗaukan karatun shi ma amana ne, ka tsaya ka fahimce shi da kyau. Sannan yaɗa karatun shi ma amana ne. Assalamu alaikum. To wannan kamar daga waje ne amma kuma ba ma jiyo shi. To alhamdulillahi, a lokacin da muka ɗeba wannan shiri ya kusa cika. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne?
Malam Aliyu ne daga Sokoto.
To kana lafiya, ya Sokoto?
Alhamdulillah malam, ya al'amura.
Sakwatan Shehu, kaji muna tattauna ne akan amana, mahimmancin amana a rayuwarmu gaba ɗaya, da iyalanmu, da 'ya'yanmu, da matanmu, da kasuwanci, da sana'a, da mulki, da siyasa, da malanta, duka amana ne.
Eh, lafiya malam.
Yawwa, to Allah ya ba mu iko riƙe amana. Me zaka ce?
Amin amin. A zan ce kawai zan mana addu'a, Ubangiji Allah shi taimake ku ya ƙara muku kuma fatan ilimi mai albarka.
To amin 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 amin, jikan Shehu, mun gode.
Eh malam.
Allah ya sa albarka. To wannan daga Sakwatan Shehu yake, ya ce ya bugo ne mana addu'a baki ɗayan mu, kowa aikin da yake yi, kuma 'yan jarida amana ne, labarai da masu posting, da masu WhatsApp, da masu Facebook, da masu yaɗa labarai, da masu rubuta labaran, da masu ɗaukan hoto, da masu comment, duka amana ne. In kai ƙarya ko kai ha'inci ko ka ci amana, za ka sha mamaki. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, ina wuni?
Kana lafiya?
Lafiya lau, kana magana da Abdurrahman ne daga Lagos.
Ok, Abdurrahman, kana lafiya, ya Lagos ɗin?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To kaji abin da muke muna tattauna akan mahimmancin riko da amana, kuma cewa alamar tashin alkiyama a rasa masu amana.
Allahu Akbar.
To ya zaka ce, me zaka ce game da mahimmancin riƙon amana da mu dinga kula da riƙon amana?
Gaskiya na wasu ne magana, bayani na shine akan magana amanan nan.
Eh.
Ni kamar tunatarwa ne. Allah ya ba mu ikon mu cika mu riƙa hausan nawa dai sai a hankali, ka san ni ba Fulatani.
Eh. Eh, mun gane dai, mun gane, ba Fulatani ne kai ko?
Yawwa, ya ce amanan nan mu riƙa, kar mu yi wasa da rikon amana.
Insha Allahu, Allah ya taimake mu, kowa ya riƙe amana da take kansa, Allah ya ba mu ikon riƙewa.
Saboda rikon amanan nan ya yi karanci a cikin al'umma.
Na gode ƙwarai, mun gode.
Mun gode sosai, na gode.
To alhamdulillah. To jama'a masu ganinmu da sauraronmu ta wannan shiri na addini da rayuwa, Lokacin da muka ɗeba shirin ta cika, gashi ana ta kira, ana ta turo message na tambayoyi, to sai dai a yi haƙuri tunda awa ɗaya muka ɗiba kuma awan ya cika. Muna fata Allah ya ba mu ikon riƙe amana. Allah ta'ala, duk wanda yake da amana a gurinmu, Allah ka ba mu ikon saukewa. Allah ka samu cikin masu cin amana kowace iri ce. Allah ka ba mu ikon kula da amana. Allah kada ka sa mu rasa siffar amana. Allah ka sa mu rasa siffar gaskiya da amana da cika alkawari da kuma rashin yaudara. Allah kuma ƙasarmu Najeriya tana buƙatar taimakonka da agajinka da kulawarka da kiyayewarka. Allah abin ya fi ƙarfinmu, Allah sai ka shiga. Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Allah ka yi mana albarka, ka yi wa ‘'ya'yanmu albarka, ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa dukiyarmu albarka, ka yi wa mulkinmu albarka. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka, ka yi mana gafara, ka yi mana afuwa, ka yi mana rahama, ka yi mana arziki. Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.